أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tsokaci game da wani sako mai matukar muhimmanci ga matasa, musamman waɗanda suka je taron APC Abuja aka wulakanta su, wanda wani ya ɗauki hankalin kudu da arewa a irin wannan lokacin da APC ta kwashe shekaru 8 a mulkin Buhari, talaka na kuka. Tinubu ya zo ya shekaru 4, ya shekara 3 da 'yan watanni ana kuka. Zaɓe na ƙara karatowa, 'yan ƙasa da kansu tun kafin wannan lokacin suna ta bin wasu matakai da suke ganin za su iya kawo sauyi, wanda ya haɗa da zanga-zangar yunwa da aka yi, wacce aka yi ta ba bisa ƙa'ida ba, har ta kai ga hukuma ta fusata, an kama na kamawa, an raunata na raunatawa. Wannan abu da aka yi fa da nufin za a kawo sauyi ne a Najeriya saboda gwamnati ta cire tallafin man fetur. Bai yi nasara ba saboda dama ba abin bisa doka ba. Gwamnati kuma ta yi amfani da ƙarfin mulki ta tabbatar musu da cewa dole ne a mata biyayya, domin kuwa ita ce take da ainihin kujerar mulki. Bayan wannan an yi abubuwa da yawa waɗanda talakawa suke kuka, misali cire haraje-haraje da ake ta fama. Talakawa na ta yunkurin cewa zuwa shekara ta 2027 za su kawo sauyi. To fa yanzu zaɓe ya fara karatowa, sai aka ga abin da ba a taɓa zato ba. Ɗaruruwan matasa daga arewacin Najeriya, ba da kudu ba, sun ɗoru zuwa Abuja sun halarci taron APC. Da suka je taron APC ɗin, mutane sun zaci a yanayin da gwamnatin Tinubu a yanzu take fuskantar ƙalubale daga 'yan arewa, mutane sun zaci cewa za a ba su kyakkyawan masauki, a karrama su, a mutunta su. Sai gashi an hana su muhalli a inda suka yi ta kwana akan titi, har ma ta kai ga an samu wani hargitsi da an watsa fesa musu tear gas. Wannan ya janyo tambayoyi: shin 'yan arewa wani irin mutane ne? Yaushe ne 'yan arewa za su farka? Da Allah mu saurari wannan saƙo ga matasan arewa. Matasa su gane cewa su ne ƙashin bayan al'umma, su ne tushe, su ne jigo. Babu wata gwamnati da za ta iya tafiya daidai idan babu matasa. Da su ake amfani a ci mulki, kama da kan masu kada ƙuri'a har da ma 'yan jagaliyar siyasar, duk matasa ne. In an zo gwamnatin, matasa suna da rawar ganin da suke taka. Bai kamata matasa su mai da kansu ko ba baya ba. Ya ba da misali da matsalar tsaro wacce take addaban Najeriya, wacce a halin da ake ciki yanzu arewacin Najeriya ya koma wato warfield, fagen daga. Ko ina ka je yaƙe-yaƙe ne da zub da jini da rashin zaman lafiya. Noma ya gagara, kiwo ya gagara, kasuwanni sun yi tsada, sun yi wahala ga matasa. A irin wannan lokacin bai kamaci matasa sama da matasa su yi abin da ya dace, tare da fatan alheri da yau gwamnati. Baya mata bore, baya kira da mata bore, sannan kuma baya kin gwamnatin, kawai so yake gwamnatin ta gyara salanta. Duka dai sako ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce mun saurara a kai tsaye. Daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Ba mu ji daɗi ba. Mu ƴan uwanku ne. Yanda muke so rayuwar mu ta yi kyau, haka muke so rayuwar ku ta yi kyau. Yanda muke so rayuwar shugabannin mu ta yi kyau, haka muke so rayuwar ku ta yi kyau, saboda matasa su ne manyan gobe. Amma da darajar ku da mutuncin ku da iyayenku da danginku, kun je kun wulakanta kanku, kun je kun kwanta akan titi yanda ka san an zubar da ku kamar shara. Yana da kyau ku kishin kanku, ku kishin ƴan uwanku, ku kishin iyayenku, saboda wannan waɗanda suka je suka zubar da ku, kun je convention Abuja, ba yanda za a yi su zubar da 'ya'yansa akan titi irin wannan abun. Yana da kyau matasan arewa kusan inda yake muku ciwo, saboda matasan arewa in muka haɗa ƙarfi da ƙarfe da ku, babu wani ɗan siyasa da zai rena mana hankali. Amma mu da ƙasar mu, ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya, amma mun zama bayi. Abin da zai baku mamaki, muna da 'yan uwa, abokai wanda aka yi rayuwa tare aka taso, amma yanzu ba sa nan. Wasu suna ƙasashe, sun tafi gudun hijira. Mu da ƙasar mu, kar ku manta, Najeriya muna da arziki, arziki na gani na faɗa, amma ba ma cin moriyar arzikin. Sannan kuma 'yan siyasan nan su suke cin kuɗin nan, daga su sai 'ya'yansu. Kada ku manta, duk ɗan siyasar da aka zaɓa, kuɗin nan fa ba naku ba ne ba, kuɗin nan ba naku ba ne, kuɗin nan namu ne na 'yan ƙasa. Amma abin da yake ban mamaki yanzu, sai ga wai a Najeriya ne kaɗai fa za ga ɗan siyasa titi zai yi, wai ai ta murna, zai yi waye, zai waye, ai ta mana kamfen ɗin ƙarya, wai mai ta murna. Wannan abin hakkin su ne, dole su yi shi. Kuma ba wani, in mun ga dama mu ce mun gode, in mun ga dama kar ma mu gode, domin kuɗin mu ne, ba kuɗin su ba ne ba. Su dai kawai mun wakilta su ne a matsayin wakilai. Yana da kyau mu san inda yake mana ciwo matasan arewa. Na farko dai, su ba za su taɓa bari 'ya'yansu su wulaƙanta ba. Sannan kuma na biyu, matasan arewa, ka duba fa kai yanda kake gararan ba a titi, rayuwarka ba ta yi kyau ba. In ka ci gaba da biyo waɗannan gurɓatattun 'yan siyasar, yanda rayuwarka ba ta yi kyau ba, ba yanda za a yi rayuwar 'ya'yanka ta yi kyau. Don haka mu motsa. Sannan kuma abin da yake faruwa, Kun ga wannan shine katin zaɓe. Duk wani gwamnati wanda ba mu gamsu da nagartarta ba, da wannan abin za mu iya canza ta. Sannan wasu mutane suna discouraging ɗinmu, suna cewa in mun zaɓi 'yan siyasan nan ma wai za a iya murɗewa, za a iya waye. Wannan katin zaɓe, duk mutum ya fito, wani matashi da iyayenmu da kwanmu da kwarkwatanmu, tunda wannan matsalar tamu ce ta 'yan arewa, mu fito mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowa ya mallaki katin zaɓe. Ta nan ne kaɗai za mu iya canza duk gwamnatin da muka ga ba ta yi mana ba. Duk wani ɗan siyasa wanda ka ga bai kwanta maka ba, da wannan abin za ka iya canza sa. Ɗan siyasa babu abin da yake tsoro sama da wannan abin. Sannan in muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, in har ƙuri'unmu suka yi yawa muka yi zaɓe, to 'yan siyasa fa bayan da za a yi ma kai tunanin za a iya ƙwace maka zaɓe. Sannan kuma abin da zai baka mamaki, harkar tsaro ta lalace a arewacin Najeriya. Da ƙarfe 12, ƙarfe 1 na dare zaka iya bin hanya ka tafi duk garin da kake so, amma yanzu abin ya gagara. Ni nan da kuke gani na, ina da yan uwa a Zamfara, hatta garin da suke rayuwa garin ya fi ƙarfin su, duk sun dawo cikin gari yan uwanmu. Yau a arewacin Najeriya kana ko kuɗi kake samu baka da kwanciyar hankali, ba ni ba ni mata ishe ka. Saboda haka mu san inda yake mana ciwo. Sannan kuma wayannan 'yan siyasa ba tsanar su muka yi ba, bakin su muka yi ba, domin 'yan uwanmu ne. In har za su gyara, muna tare da su 100%. Duk kuma wanda ba zai gyara ba, wallahi sai mun sa kafa wando ɗaya da shi. Mu abin da muke buƙata a yi mana a matsayin mu na 'yan Najeriya, ku tsaya ku kare mutuncin mu. Sannan ba kwa ganin yadda 'yan kudu suke? In aka taɓa nasu, aka ci mutuncin nasu, suna fitowa su tsaya tsayin daka su kwatar wa kansu 'yanci. Amma mu wannan abin ya gagara. Yanzu arewacin Najeriya, yanzu abin mamaki yake bani, wai kowa sai kaga in abu bai shafe shi ba, ko kuma in jifa ya tsallake kansa, kan kowa ya fada. Muna da iyaye fa, muna da yan uwa, ku kanku kuna rayuwa. Yau in muka tsaya muka ja baki muka shiru akan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, mu da muke rayuwa a cikin gari, wallahi sai ta kai ta kawo har cikin gari an zo ana ɗaukar mutane, babu abin da za a yi. Wannan kuma abin da muke yi, mu muna tare da wasu 'yan siyasa, ba ma tare da wasu 'yan siyasar. Amma in dai aka ci gaba da irin wannan rayuwar bata canza zani ba, 'yan siyasa ma za mu haƙura da su. Duk yanda muka kai da san ɗan siyasa, za mu haƙura da shi. Mu fito, duk ɗan siyasa da ya abin kirki mu yaba masa, duk kuma wanda ya abin da bai dace shi. Magana gaskiya ne. Yanda kuke tunanin ku 'yan Najeriya ne, mu 'yan Najeriya ne. Ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya, kuma ina da 'yancin da zan faɗa duk abin da muke. Muna son ku, 'yan uwanmu ne kuma iyayenmu ne. Ku yi Allah, ku yi martaba Annabi, ku ji Allah, ku ji tsoron ranar da za ku koma ga Ubangijinku, ku gyara duk abubuwan da kuke ganin muna yi. Ba muna yi ba ne don mun tsane ku. Kuma wallahi a duk inda muke muna muku fatan alkhairi, muna muku addu'a ku zama nagari. Saboda ku tsaya ku duba, mu ma fa ƴaƴanku ne. Yadda kuke tunanin kun haifi ƴaƴa, ko ba haka, mu ma fa ƴaƴan wasu ne. Ku tsaya ku duba abin nan. In ba mutuwa akwai tsufa, akwai ranar da in kun tara kuɗin, kuɗin ma ba zai muku wani amfani ba. Ku kanku abin tausayi ne, ko ba haka ba? Mu kanmu muna so mu yi aure, mu hayyafa, ƴaƴanmu su ji daɗi. Mu ba magana wani daɗi, tun muna ƙanana ake mana kamfen, ake cewa za a ji daɗi, za a kuma ƙarya ne, babu daɗin, ko ba haka ba? In ba mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ba, mun zo muna gaya muku gaskiya, ta ina za mu? Kawai ku ji tsoron Allah ku gyara. In ba haka ba kuma katin zaɓe ya canza ku. Wannan shi maganar gaskiya.
To Allah ya saka da alkhairi. Ba shakka wannan nasiha ce mai amfani, kuma kira ne da wayewa da farkarwa da ya kamata a ce wannan sako ya kai ga dukkan matasa na arewa. Yanzu ba lokacin jagaliyanci ba ne. Irin wahalar da talaka ya sha, ya ci a ce ya waye, ya yi watsi da harkar jagaliya. Talaka ya zama duk wani motsinsa na kwatar yanci ne. Ina ma dai a ce yanda matasa suka fita suka je wannan taron suka jajirce, haka za su fita lokacin zaɓe su zaɓi cancanta, su zaɓi cancanta. Ina ma a ce yanda suka iya kwana a titi za su iya kwana a kan akwatin zaɓe don tabbatar da cewa musu adalci. Ina ma a ce za su iya zuwa su dasa layi tun ana gobe zaɓe, su je su kafa layi domin su yi zaɓe da wuri. Sannan fikiran nan da ya faɗa cewa wasu na cewa wai ba za su yi zaɓe ba saboda in ma an yi zaɓen ba wanda ka zaɓa ake ba, wannan yaudarar shi ɗin ce. Mu sani cewa mutum biyu su suke kafa gwamnatin da sawa'un kana so ko baka so. Na farko, wanda suka je suka kaɗa ƙuri'a, duk wanda ya kaɗa ƙuri'a ya kafa wannan gwamnatin. Na biyu, wanda shi ba zai zaɓi wannan gwamnati ba amma ba zai zaɓi kishiyarta ba, shi ma wannan ya taimaki gwamnatin da wala Allah ba ita ake so. Misali, gwamnatin da mutum baya so ta ci, sai ce shi ba zai je zaɓi wanda yake so ba, sannan wanda baya so ma ba zai zaɓa ba. To ya sani cewa idan ya zaɓi wanda yake so, to ya zaɓe shi. In ya ƙi zaɓar wanda yake so, kwata-kwata bai zaɓe ba, to fa kamar ya zaɓi wanda baya so ne. Saboda shi wanda baya so ɗin yana da nasa mabiyan, kullum za su je su zaɓe shi. Kai kuma wanda kake so, idan ire-iren ka suka yawa ko ka ce ba za ku yi zaɓen ba, kaga adadin ku ya ragu.
Sai zamanto ƙuri'ar wancan tafi taku yawa. Da wannan muke cewa salon mulkin da ake wa talakawa a Najeriya, sun dage suna so su kawo sauyi, duk da cewa kamar da na sha faɗi a baya, ba wai sauyin shine babban abin da ya damu talaka, wato kawar da ita wannan gwamnatin ba, ya za a yi tsarin jagorancin ya canja. Ko da gwamnatin ce za ta zarce, in ta canja, mai laifi? Ba ma baƙin ciki da ita wannan gwamnati, ba ma mata mugun fata. Ina ma a ce gwamnatin za ta gyara salanta, komai ya daidai, kuma ta yi da gaske, ba wai da nufin ta zarce ba, ta yi tsakaninta da Allah, da mu mata fatan ta zarce ta mulki. Yau a ce Tinubu zai gyara, gwamnatin Tinubu za ta yi wa talaka abin da ya kamata, a da tallafin man fetur, a samar da tsaro, ba ma baƙin ciki. In Tinubu zai shekara 1000 yana mulki, sai dai mu yi ta masa fatan alheri. Kai, muna iya wa 'ya'yanmu wasici su ma su bi su yi ta fatan alheri in za a yi wannan. To amma matsalar shine gwamnatin kamar ba ta da shirin gyarawa. Da haka muke cewa talakawa masu son su kawo sauyi a irin wannan lokacin, ba lokacin jagaliyanci ba ne ba, lokaci ne na fara shirin yaya za a yi mu kawo sauyi a shekarar 2027. Babban ciwon da yake damun al'ummar mu shine bangaranci na jam'iyya. An cusa wa mutanen mu kishin jam'iyya irin yanda wato aka cusa wa 'yan kabila kishin kabilarsu, ko kuma masu ra'ayin addini suke cusawa mabiyansu san addininsu. Ga dukkan alamu wasu mu suna iya zuwa su rasa rayukansu akan jam'iyya, ko da ku a ce a cikin jam'iyyar na babu wani takamaiman mutum wanda yake da alaka da su, wanda in an gama kafa gwamnati zai za su amfana. Kawai su jam'iyyar suke wa bala'i, sai zamanto sun koma bautar demokuraɗiyya kenan. Amma idan suka duba cancanta ko da mutum tsayayye, saboda nagartarsa da cancantarsa za su yi shi, to sun koma bayi na Allah waɗanda suke hidimta al'umma. Haka zalika idan mutum za su yi, misali za mu fita mu zaɓe, wani za mu zaɓa, ba manufan mu ce ya kawo sauyi cikin al'ummar mu ba, ko ya kuɓutar da yankin mu daga matsalar tsaro da matsalar tattalin arziki. A'a, me zai ba mu? Zai ba mu kujeran Maka, zai ba mu kuɗi, za a ba mu mota, za a ba mu mashina, za a ba mu appointment a gwamnati. Idan wannan ita ce manufan mutum, ya cika gawurtaccen munafiki, wanda ranar gobe alkiyama Allah zai shari'a tsakaninsa da al'ummar musulmi waɗanda ya ha'inta ya tunkuɗa su rijiya. Domin duk wanda zai zo ya zuga mutane ko zaɓuwa ne, ya ruɗe su, manufarsa kawai abin da zai samu, to kamar yana siyar da al'umma ne. Duk abin da aka yi a wannan gwamnati yana da kaso mai tsoka na alhaki. A nan ne nake ƙara kira ga malamai waɗanda suke da ra'ayin za su tallata wata gwamnati wacce talaka suke ganin gwamnatin ya kamata a ce sun sauya ta, su ji tsoron Allah subhanahu wataala da su shagaltu da tallata gwamnatin. Me zai hana su shagaltu ga wayar da kan al'umma da su tashi su zaɓi cancanta? Ita ma gwamnatin da take ci, su shagaltu shi wajen yi mata nasiha da a yi adalci wajen zaɓe, a yi adalci, kada a yi maguɗi. Wannan yafi da sun haka da yafi musu alkhairi, da kuma yafi kusa da tsiran su ranar gobe alkiyama a gaban Allah subhanahu wataala. Don haka wannan sako ina jinjina masa, ina kuma fatan ya yadu ya kai ga matasa, ya ba su ikon gyarawa. Idan har matasa ba su gane ba, to fa za a yi ta mana mulkin mallaka ne, matsaloli za su yi ta karuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki ƙasar mu Najeriya, ya shirya da shugabanninmu. Ya Allah, idan sauya wannan gwamnati shine alkhairi gare mu, Allah ka sauya mana, ka mana gwamnatin da za ta ji kanmu. Idan wannan gwamnatin mai gyarawa ce, Allah muna son haka, Allah ka sa ta gyara. Ko da za ta zarce, ba ma bakin ciki, amma ka ba ta iko na ta gyara, ta dawo da tallafin man fetur ta talaka. Idan ko Allah ka san ba za ta yi wannan ba, ya Allah ka sauya mana ita da gwamnatin da za ta ji kanmu, ta dawo da tallafin man fetur, ta samar da tsaro, walwala da farin ciki su dawo cikin al'umma. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu ga ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.